Da mai kuturta ta yi a ɗauka, kaga ya zama sababu tahammuli hadal mar, mai yiwa ne a ɗau wannan cutar. Shi kuma wannan ina magana ne akan me? Babul qadar, babi na kaddara, cewa ko da wato ainihin kuna haɗuwa da mai wato mara lafiya, ba dole ne ya ɗauka ba. La adawa wala diyara. Allah ya koma, manzala ya komar da ɗaukan cuta zuwa hukuncin Allah, zuwa ƙaddarar Allah. Kaga ga su da a sun yi kilash, amma yanzu me? Amma yanzu an haɗa su, shine ake cewa aljam. Idan jam'in ma ba zai ba, shikenan sai a duba a ga wannan qaul ne, wannan fi'il, sai a ɗauki qaul a ba fi'il, li'anna al-fi'l, li'anna al-qawla aqwa dalilan min al-fi'l. Fi'ilin annabi bai kai magana annabi ba, amma duk gabaki ɗaya hadisai ne. In suka yi kilash, sai a ɗauki qaul a bar me? A bar fi'il. Da sauran irin wannan, akwai wanda za a ce wannan hani yake yi, saboda haka wannan kuma umarni yake yi, sai a ɗauki mai hani a ajiye mai umarni. Li'anna nahya aqwa dalilan min al-amr, ko an-nahi min al-ahadith min an-nusus aqwa dalilan min al-amir. Hadisi mai hani ya fi hadisi mai umarni ƙarfi fa ta wajen dalili. In suka aka samu hadisai sun kilash, wannan ina hani ne, wannan me, wannan kuma ina umarni, sai a ajiye mai hani, ai sai a ajiye mai umarni a ɗauki mai hani. Dan me? Saboda ya fi ƙarfi. Da sauran irin wannan dalilan da yawa suna nan, wato a abin nan. Saboda haka wato shaidu sai sun zama guda huɗu, sannan an tabbatar da su, sannan za a yi wannan hukuncin. Idan kuka tabbatar da shaidu guda huɗu, me za a yi? Fa amsikuhunna fil buyuti, ku riƙe su a ɗaki, a gida, su daina fita. Idan ta fita za ta zina, hatta ya tawaffahunna al-maut, har su mutu. Da haka ake. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya fito musu da wata hanya. To shine manzo Allah ya ce ku zo, ku zo, gashi Allah ya fito da hanya, ga Allah, gashi Allah ya bayyana hanya. In aka tabbatar ba ta yi zina ba, shikenan sai a ƙyale ta. Amma in an tabbatar ta yi zina, to shikenan sai a duba a ga tana da aure. In tana da aure, shikenan sai a jefe ta. In ba ta da aure, sai a mata bulala 100. Amma kuma wata garib, me ta garib? A kai ta wani waje a ajiye. To ina za a ajiye ta? Kurkuku. Za ka ɗauke ta ne ka kai ta Legas ka ajiye ta, ka tafiya ka sai ta zagaya, ka gani? Saboda haka a nan wannan shine hukuncin da aka samu ana yi a da. Daga baya hadisi, kaga ko wannan hadisin ya shafe mai, ya shafe wannan ayar. To ya jama'a wanda suke tambaya hadisi yana shafe aya, gashi ga wannan hadisin ya shafe wannan aya, an shafe ta. Ko wani aiki da ita? Annabi ya zo ya bayani cewa in mutum mace ta yi zina, in tana da aure a jefe ta, in ba ta da aure a yi mata bulala, shikenan a ƙyale ta. Na'am.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Wallazani nan an ce wallati jam'i ne nan mace ko? To wallazani fa, wallazani waɗanda su kuma ya atiyaniha suke zuwa da ita wannan alfasha ɗin, suke aikata wannan alfasha ɗin ta me? Ta zina. Wannan malamai, wannan shine malamai suka yi saɓani. Wallazani ya atiyaniha, matan su kuma maza waɗanda suke zuwa da wannan alfasha, malamai suka ce zina ake nufi. Wayansu malamai suka ce zina ake nufi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ta sauka ne ga wanda mace ta nemi mace ko namiji ya nemi namiji. Saboda kai tsaye wato ainihin ta sauka ne A wajen wa'insu akan luwaɗi. Wa'insu sun ce a'a, luwaɗi ne da zina ne da luwaɗi. Ya jama'a, wannan ayar tana magana ne akan zina da kuma luwaɗi. Ita ma fa an shafe ta. Fa azuhuma, ku cuce su da zagi, ɗan iska kai yanzu in ban da ‘yan iska wace ce za ta yi kaza da kaza, a zazzage ta a ɗan daddake ta, a ɗan daddake shi da takalma da takalmi, a wulaƙanta shi. In babba ne a dungure masa kai, rawanin sai faɗi da sauran irin wannan. Shine fa'azuhuma. Fa in taba, idan suka tuba, to ga tambaya: haka za a yi ta musu kullum, za a yi musu, ko kuma a'a, za a kai karo ɗaya ne za a yi musu wannan abin, in ya so kuma dan su shiga taitayin su, ko karo ɗaya za a yi, ba yi za a yi ta yi ba kullum da an gan shi ɗan iska, da an gan shi kaza da kaza da kaza, mazinaci, a kada a yi haka. Da su ɗaya za a yi. To ga tambaya: waye zai yi? Hukuma ce za ta yi. Don kuka ce mutane su yi, jefe shi za su yi, ko kuma su rataya masa taya su kashe shi. Ai ina, ai duk abin da aka ji an ce ku yi kaza a hukunci ko a cikin ya sunansa a cikin shari'a, to ana nufin alƙali ne zai, sarki ne zai, shugaba ne zai. In ba ta yi, in bai ba kuma shikenan, alhaki a kansa. In bai ba, alhaki a kansa. Yanzu ba an yanke hukuncin kisa ga wanda suka kashe iyayensu da ƴaƴansu da wayansu kaza da kaza, suna nan jingin a kurkuku. To kuma duk an yanke musu. Shi alƙali ya yi aikin nasa, ya yanke musu hukuncin kisa, suna nan. Abin da ya rage a kai takardar wajen wancananka, wato ainihin ya sa hannu. To ya sa hannun da aka kai ne yi ne ba za a yi ba, ko sawa zai ya ce kada ku yi don saboda kada a ƙini, ko me aka yi, oho, ko turawa ne suka hana shi. To dan ya sa hannu sai su kirawo shi, su zazzage shi, su hana shi kaza da kaza, su hana shi bashi da sauransu. Kuma ko ya sa hannun ma sai a kasa sawa, a kasa zartawa, to da sun ce kada a kashe. Ko kuma ga wani mutum musulmi ne ma, wai ya zo kai neman haƙƙinsa in human right. To kaga wannan haɗari ne. In dai shiga human right, in dai ba da imani ka shiga ne don ka kare addini ba, shigarsa zai iya bayuwa zuwa ridda. Saboda za ka zauna wa Allah ne a kujerar naƙi. Allah Allah kake ma a gano wani hukuncin da Allah ya yi, ku je ku jiran masa. Wani abu ya faru, ku je ku ce kuna neman haƙƙinsa. To shine saboda haka a farga ya kwamare sai ka farga wallahi, in ba haka ba ka yi ridda. Fa in taba, idan suka tuba, wa aslaha, suka gyara, suka zama mutanen kirki, fa aridu anhuma, ku bijire gabarinsu, mana kada ku sake yi musu wani abu, a zo a haɗu kuma a ci gaba da abin nan. Inna Allaha kana tawwabar rahima. In Allah madaukakin sarki ya kasance mai yawan karɓar tuba. Wannan tawwab din sigatu mubalagha ne, mai yawan karɓar tuba, rahima mai rahma, shi ma wannan sigatu mubalagha ne. Duk siga da ta zo akan fa'al da kuma fa'il, to siga ce ta mubalaga. Allah mai wato mai yawan tuba ne kuma mai yawan rahama ne. Allahumma ja'alna min alladhina yahsuluna ala rahmatillah wa tawbatillah. Allahumma tub alaina, Allahumma inna natubu ilayk, tub alaina ya rabbal alamin, innaka antat tawwabur rahim. Na'am.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة
Wacce ma aya to cika cika.
ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce walaysat at-taubatu, tuba bai zamo karɓaɓɓe ba a wajen Allah, alallahi a wajen Allah, haka ne ko? Innamat taubatu, haƙiƙa tuba, kamar ka ce a haƙiƙanin tuba, wannan innama wato ainihin tana tabbatar da a wato ainihin hasar ne. Innama taubatu, tuba ita bata zama komai ba alallahi wanda Allah yake karɓata, shine lilladhina ya'maluna as-su'a, sune wanda suke aikata mummunan aiki bi jahalatin da wauta. Wannan jahalatin din ba da jahilci ba, ai dama yana sani yayi, ina sani yayi. Wannan jahala din ba ta rashin sani ba ne, a'a ta wauta ake cewa, bi jahalatin da wauta. Duk wanda zai yi da Allah, duk wanda zai yi abu mummuna ba yana sani yayi ba, to amma da wauta wawa ne, kuma ba za ka ce jahili ba ne. Wannan ka'ida ce sahabban manzon Allah sun kasance su dama suna fassara ma'ana jahalatin nan ana nufin wato ainihin ba sa fassara shi da jahilci, suna fassara shi da wato hamaka, wato da jahilci, ai da wauta. A gani domin banda wawa ba wanda zai yi sabon Allah a lokacin da ya yi. Kamar inda mutum zai sata ba zai sata ba sai an zare imaninsa. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Me zina ba zai zina ba sai an zare imaninsa. Ina nan a bashi da imani a haukace, sannan sai in ya gama imanin ya dawo. Haka ma mai sata. Thumma yatubuna, bayan sun aikata sai su tuba min qaribin, dan lokaci kaɗan, ba su ta yi ba har su mutu. Mana thumma yatubuna min qarib, ta yi mutum ina yin abu ne kuma sai ya ga ya shiga taitayinsa, ya ji tsoron Allah. Wannan alama ce ta cewa mumini ne. Duk mutumin da mummunan aikinsa yake bakanta masa, duk mutumin da kyakkyawan aikinsa yake faranta masa, mumini ne. Domin bai yi wannan bakin cikin ba ne sai dan ya yi imani da Allah, ya saba wa Allah. Haka ma wancan bai farin ciki ba ne, wato ainihin man tusurruhu hasanatuhu wa tusi'uhu sayyi'atuhu wa huwa mu'min. Wannan hadisin wato ainihin ina daga cikin hadisan da suke da daraja ta hasan. Hasan, ka san ko hasan ana karɓar sa ko? Wal hasanul ma'ruf turqan turqan wagadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat. To hadisi hasan ne, man tusirruhu sayyi'atuhu wa tusi'uhu, man tusirruhu hasanatuhu wa tusi'uhu sayyi'atuhu fa huwa mu'min. Allahumma ij'alna minal mu'minin. Abinda ake nufi mu'min a nan muslim. Na'am. Wa kana Allahu aliman hakima. Ai haka ne ko? Ubangiji ya kasance na'am, wa ulaika yatubu Allahu alaihim. Wa'annan su ne wanda Allah yake karɓar tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima. Duk mutumin da ya aikata abu sai ya tuba, ko yake aikata abu sai ya tuba kafin ya mutu, Allah zai karɓi tubansa. Akwai hadisin da ya nuna cewa ya tuba kafin wata. Akwai hadisin da yake nunawa ya tuba bayan kwana ɗaya, kafin kwana ɗaya zai mutu sai ya tuba, Allah zai karɓa. Kafin awa ɗaya zai mutu sai ya tuba, Allah zai karɓa. Hadisin da ya nuna cewa abin shine kuma ƙarshe shine ya sha, in ma akwai wani hadisi suka ya shafe su, shine misali hadisin da yake cewa, shine hadisin da yake cewa shi ya shafe su, hadisin da yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana karɓar tuban bawansa ma lam yughargir, sai ya in dai bai zo gargara ba. Me gargara? A lokacin da ake zare wato ainihin ransa, ina karkarwa ɗin nan, tun daga ƙafa ake zare ran mutum, Dan haka zai ga za ga wato ainihin wani bawan Allah zai rasu, cewa yake cewa a danne masa kafarsa, a danne kafarsa saboda tsafin wato ainihin zare rai. Ko da wannan shida ce na shida ne, ko da wannan shida ce na shida ne, ko mumini ne, Allah zai zare ransa sai ya sha wahala ɗaci. Sannan kuma a zare ran, ana zare ran sai ka bi shi da kallo, sai ka tsaya a haka. Manzala ya ce wato ana zare ran mumini a lokacin da yake ganin ran gashi nan ina zare shi. Don haka dole mafi yawa da wuya ka ga mutum ya mutu idansa bai kwala-kwala ba, sai ku yi maza ku rufe, kada ya tsaya a haka. Amma ko da ya tsaya a hakan aka sa ruwan ɗumi sai a koma da shi a hankali a hankali, don kar ba kyau a bar mutum haka wato abu ne ido kwala-kwala gashi kuma ba magana. Allahu akbar. Mutum ba komai ba ne, mutum ba komai ba ne sai ya bi Allah. In ya bi Allah sai ya zama komai. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani da hukuncin da ya dace da kowa, hakima, hakiman gwani faskar koyo ta wajen hukuncinsa da wato ainihin shari'arsa. Na'am.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Walaysat at-tawbatu, ba tuba ba ne a wajen Allah, lillazina ya'maluna sayyi'ati, game da mutanen da suke aikata mummunan aiki, su ta yi ba wani nadama, ba abin da ya shalle su, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo ɗaya daga cikin su, qala sai ce inni tubtu al'an, ya ga mutuwa, inni tubtu al'an, yanzu na tuba. Walal ladhina yamutuna, ko kuma mutanen da suka mutu, wahum kuffar, suna kafirai, ko da ya ce ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Ulaika a'tadna lahum azaban alima, waɗannan su ne wanda Allah ya tanaji azaba mai raɗaɗi a gare su. Saboda haka nan wajen mutum ya tuba saura kwana ɗaya, ya tuba saura kwana biyu, ko a ranar da zai mutu ya tuba saura sa'a ɗaya ya tuba, ko da shan wuya yi, ya ga ya sha wuya sannan ya ce zai tuba da sauransu, in dai bai kai gargara ba, domin ta yiwu akwai hope, ta yiwu ya zama ya abu nan, to Allah zai karɓa hatta ya gargir, har sai ya kai lokacin da za a zare ransa, ya fara wannan karkarwa ɗin tun daga ƙafa har zuwa a zare ransa. To wannan shine ba zai ka wannan ba, kamar inda Fir'auna yayi, lam yatub hatta idza tagargara, sai lokacin da wato ainihin ya zo gargara sannan ya faɗa, sannan ya tuba. Ya jama'a, mai ahalari mai ya kawo tuba, sharaɗan tuba? To taubatun nasuha ake nufi, wannan ita ce ake nufi, wannan taubatun nasuha. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tuba sakamakonsa aljanna. Tuba sakamakonsa Allah in ya ga dama ya canja ma zunubin ya koma ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim wa kana Allahu ghafurur rahim. Saboda haka wato tuba yana da matuƙar muhimmanci, yana daga cikin hanyoyin tarbiyyantar da kai, wato tuba, farko tuba, sannan muraqaba, sannan mujahada. A gani wayannan in kai wannan, sannan muhasaba. Guda nawa kenan? Guda huɗu. Na farko at-tauba, sannan sai muraqaba, sannan sai mujahada, sannan sai me? Muhasaba. Wanda Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wannan wato idan mutum ina so tarbiyyantar da kansa ya bi wannan, farko ya fara tuba. Ka kuma tuba ina da matuƙar muhimmanci, ina da kuma da wahala.
Saboda musamman ma tuba game da sabo. Tuba saboda sabo daɗi ne da shi, ko da ba shi da daɗi. Yanzu giya daɗi ne ita? Ba, amma wanda ya sha giya sai ya ringa jin daɗi. A gani? To wannan ɗan jin daɗin da yake shine amfanin da yake cewa wato ainihin yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun wa manafi'u lin-nas. Domin mutum ya sha giya in ya ga dama sai ya ce da wata ya to, kuma sai ya ringa ganin kamar ina towa din mahaukaci. Ko ba haka wani? Ban sina ba ko haka suka ce. Idan mutum ya sha giya duk abin da ya ga dama ya faɗa daidai ne a wajensa, kuma amma fa zai tuno ya ga ba daidai din ba ne daga baya. To da haka za a yi masa hisabi. Wala halin dai wato ainihin wato mutuwa in dai mutum bai zo gargara ba ya tuba kuma tawbatun nasuha ya cika sharɗai annadamu alama fata wa niyyatu Allah ya'uda ila zambin wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha. Ko mai alari yayi mana abun nan, mutum ya na farko annadamu alama fata, dan baka yi nadama ba ba za ka iya tuba ba, za ka tuba ba. A gani wani yato Allah ya uda, kai niyya kuma ba za ka koma ba. Sai ba mu shiga taitayin mu a cikin watan Ramadana, in ya so kuma in ya fita ma koma tsayen mu. A wannan ƙarya kake, ba tuba ba ne wannan. Shi Ibn Abbas yake cewa wato ainihin tir da mutanen da ba su san Allah ba sai a cikin watan Ramadan. Saboda haka wato sannan wani wa an yi turkal ma'asiyata, mutum ya bar saɓon. Ya ba za ka yi kana saɓo kuma ka ce ka tuba. A gani wa'yansu mata a da sai sun an hana buɗa saboda kada a ji ƙarata, to sai in ta yi buɗa ɗin sai ta ce Allah na tuba, a haye sai ta ce Allah na tuba, an jima ma za ta sake yi. Kaga wannan ba tuba ba ne, kawai wasa ne da sha'anin tuba. To idan ta cika, in mutum ya cika wannan sharɗan, in Allah ya yarda ya tuba, wallahi Allah zai karɓi tubansa. Allah ya karɓi tubansa, kawai ya yanke ma Allah ya at-ta'ibu min adh-dhanbi shine kamar la dhanba lahu din. A gani wannan wa in taba 70 maratan, wani hadisi wayan su malaman hadisai sun da'afa wannan hadisin. Amma dai tuba manzo Allah wato ainihin ya gaya mana tuba sakamakon sa aljanna, sakamakon sa aljanna. Allah zai canja, ya Allah zai ninka shi, zai ninka, zai canja wato saban da yayi ya zama kyakkyawa. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. A gani wanda aka tuba ina da matuƙar muhimmanci, shine na farko. Sannan sai me? Sai muhasaba, ai sai muraqaba. Duk abin da zaka yi ka ringa ka san Allah yana ganin ka. Wa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan sai muhasaba, kai wa kanka hisabi kullum. Gobe sai mujahada. Mujahada shine iyaka kokarinka. Wallahi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda in yayi qiyamul laili ba zai iya tashi ya koma kan shi wurin ba sai a rarrafe, saboda ya gaji, sai da rarrafe fa. To ka gani, sannan gashi ana wannan ashan din da ake yi da tahajjudi da ake diga baki ɗaya baya huce awa 3 ko awa 4. Za ga wani in ba mai sauri ba ne sai ka ji ana ta cewa da shi wallahi baya sauri, ko kuma wancan mai sauri ne. Akwai 500 daga cikin malamai, akwai express daga cikin malamai, aka dinga sawa mutane masu yin sauri musamman ma sallar asubahi. Akwai jirgin dankaro, ma'ana wanda zai ta yi sai ya bi iyaka sunna, ya kyankyanci sunna annabi ta wajen karatu, to wai shine jirgin dankaro. To jirgin dankaro wani yabansa kai wannan kawai abin nan zambo kai masa. To saboda haka a nan wajen mutum ya cika, sai dai kawai akwai wani tuba ƙwaya ɗaya idan abin haƙƙin mutane ne, shi ne raddin mazalim, kamar da zaluncin da kai. Kamar mutum ya zama ko kwamishina ko darakta ko wani kaza ya saci biro, ya mai musu da kayansu. In kuma bai sata ba, sai ya zo da shi wallahi bira a lahira, in bai mayar ba wallahi. Bayarwa wannan, to ina zancen wanda zai kwashe kuɗin mutane ya tafi ya kai ƙasashen waje? A wannan mahaukaci ne, tsantsan mahaukaci ne tibra wallahi. Wallahi duk mutumin da ya saci kuɗin gwamnati mahaukaci ne, ba shi da hankali, ba shi da hankali ko ɗaya, ƙwaƙwalwarsa wato ainihin ta buga. Saboda haka ma in ka san kai wato ainihin wuje-wuje ina gabas ne, kada ka ma ka karɓi musu kayansu, ko ba wuje-wuje ina gabas ba. Ai wani su nutsatsu ne suka karɓa kuma suka zo suka gigice. Ba ni tsaya iyaka nan a wannan bayanin. Saboda haka wato ainihin wato raddul mazalimi shine ka komar da abin da ka sata, ka tsiyace ka koma ƙauyenku ko kuma ka koma garinku. Wallahi Allah sai ya gafarta maka. Amma ka zauna kana ta wayansu gine-gine, ko me ka gina aikin banza kai wallahi. Ka kwashe kuɗin mutane, ka tsiyace, ka kwai musu kayansu, to a nan ne shine ka ba ka tsiyace ba, ka zama gani, saboda ka wadata shikenan ka abin nan. Amma ka zauna kana wani gine-gine, kana wani kyauce-kyauce, kana abu da sauransu, ko ka ba da zakar, ko ka ba da zakar, da kuɗin da zakar duk ba su yi ba. Dan haka sai wato Malam Abubakar Gumi ya ƙi karɓar wato kuɗin zakar mai sai da giya. Sai da ya je mai sai da giya ya tuba, ya zo ya ce na tuba, sannan ya ce to baɗi ka zo ka kawo. Wallahi da baɗi ta yi sai ya kawo, kuma ya karɓa. Da kuwa ya ƙi karɓa. Ka gani? Ba malaman yanzu ba ne. Ba malaman yanzu ba ne. In wani malami ne cewa zai ce kawo nan. Eh isibari na astaghfirullahi wai la haɗa ma da yake bai san komai ba, ba wani zancen nahawu. Astaghfirullahi alazimi. Duk ƙarya kake yi. Allah Ubangiji, Allah madaukakin sarki ya ba mu damar tuba. Allahumma ja'alna min at-tawwabin. Allahumma ja'alna min at-tawwabin. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wa wa taqabbal tawbatana ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal tawbatana. Ya saka da alheri. To mu tsaya nan dan saboda lokaci. Za mu tashi wata aya dama kan gaba ne shi ma. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يؤتينا علما. اللهم اجعلنا من المتعلمين. اللهم اجعلنا من العالمين. اللهم تقبل منا توبتنا. اللهم تقبل منا جميع عباداتنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.